Voice of Sadi.
Sadi ce, a yau tatsuniyata ta musamman ce ga mutanen da suke bibiyata, suke min comment da like. Ina matuƙar godiya da kuma alfahari da ku. Yau tatsuniyata na yi ta ne akan Hauwa da kuma Wasila, waɗanda koyaushe ba sa tsallakewa dukkan bidiyon da na ɗora. Ina matuƙar godiya da hakan. Sai ku biyo ni sannu a hankali don jin abin da tatsuniyar taku ta ƙunsa. Tatsuniyar Hauwa da Wasila, Jarumar Riyadh. A tsakiyar ƙasar Saudiyya, wanda ke tsakanin manyan hamada da manyan duniyoyi, akwai ƙauyen Riyadh, wanda ba birni ne mai cike da jama'a da yawa ba, amma akwai wani ƙaramin ƙauye mai zaman lafiya inda mutane ke rayuwa cikin sauƙi. Rana ta kasance tana haskawa sosai a cikin wannan ƙauye, kuma iska tana ɗauke da ƙamshi wanda yake fitowa daga cikin hamada a kan rairayin yashi. Mutanen ƙauyen suna rayuwa cikin jituwa, suna kiwon dabbobinsu, suna noma amfanin gona, suna ba da labari a cikin maraice mai sanyi da kuma safiya. A wannan ƙauye ne akwai wasu ‘yan mata guda biyu masu matuƙar haɗin kai da kuma shaƙuwa, waɗanda suke yin rayuwarsu cikin jin daɗi da alfahari, wato Hauwa da Wasila. Hauwa da Wasila mutanen kirki ne. Kowa ya san Hauwa da kyakkyawar zuciya da tausasawa, yayin da Wasila ta kasance jajirtacciya kuma a koda yaushe a shirye take wajen taimakon mabuƙata da abin da duk ta mallaka a rayuwarta. Abokantakarsu ta yi ƙarfi sosai saboda kowaccensu tana da wani iko wanda ita kanta ba ta fahimce shi sosai ba. Wata rana mai zafi, Hauwa da Wasila suna wasa a kusa da tsohuwar rijiya da ke can wajen ƙauyen. Rijiyar ta bushe shekaru da yawa, amma ‘yan matan suna son zama kusa da ita suna maganganunsu. Suna cikin hira sai suka ji wani baƙon hayaniya ya fito daga cikin rijiyar. Cike da son sani su leƙa cikin rijiyar suka leƙa, saboda su ga abin da ke faruwa, amma duhu ya yi yawa. Wasila ko da yaushe jarumtakarta ba ta barinta, don haka ta miƙe, ta taka wani dutse ta leƙa cikin rijiyar. Nan take ƙasa ta fara yin rawa. ‘Yan matan suka koma cikin mamaki yayin da wani ɗan ƙaramin ƙorama ya fara kwararo da ruwa. Nan da nan rijiyar ta cika sannu a hankali. Da farko sai suka fara tunanin menene abin yi, amma daga ƙarshe sai ‘yan matan suka kalli juna da mamaki. Hauwa ta kalli Wasila ta ce, "Kin ga wani abin mamaki?" Wasila ta lumshe ido cikin mamaki ta ce, "Na gani, amma ba wannan ne kawai abin mamaki na wannan rana ba." Suna komawa ƙauye sai suka ga duk inda Hauwa ta taka sai furanni su fara fitowa a cikin hamada, waɗanda galibi ba kasafai suka fiye gani ba a cikin wannan ƙauye nasu. Furanni ne na musamman. Hauwa ta gani nan take, ita ma Wasila ta gani. Gabaki ɗayansu suka yi mamaki kuma suka san cewa lallai suna da wata baiwa ta musamman. Hauwa ta rintsa ido tana mamakin furannin da suke bayyana. "Ban san yadda hakan ta faru ba," in ji ta, ta faɗa a hankali, "amma wataƙila an ba mu waɗannan iko ne saboda wani dalili." Washegari wani baƙo ya iso ƙauyen, wani dattijo ne sanye da doguwar riga da sanda. Idanuwansa na da hikima, da alama ya fi su sanin abin da yake iya faruwa da su. Mutanen ƙauyen sun yi hattara sosai da wannan mutumin, amma ganin baya yin ta kowa, kowa sai bai damu da shi ba, suka samu nutsuwa a zuciyoyinsu. Ya tunkari Hauwa da Wasila suna zaune suna taimakon wata tsohuwa da kayan abinci. Tsohon ya ce, "Ku biyun nan na musamman ne." ‘Yan matan sun yi mamaki, sannan suka kalli juna suka ce, "Menene na mamaki a tare da mu?" Hauwa ta tambaya. Murmushi tsoho ya yi. "Hamada tana da sirri da yawa.
Kuma wani lokaci yana nan zai zo na musamman ga masu tsarkin zuciya. Amma waɗannan iko naku da kuke da shi, ina mai tabbatar muku da cewa yana da dalili. Dole ne ku yi amfani da shi domin kare kanku, saboda babban al'amari yana nan zuwa. Kallon juna suka yi da damuwa suka ce, "Wane irin hatsari?" Wasila ta tambaya muryarta a tsaye. "Yashi yana canzawa," Dattijo ya amsa. "Iska za ta kawo hadari mai girma, kuma tare da shi akwai wani ƙarfi da yake neman halakar da abin da kuke so. Dole ne ku kasance a shirye don tsayar da shi." Kafin 'yan matan su ƙara tambayoyi a gare shi, tuni ya juya ya tafi, ya ɓace a cikin taron mutanen ƙauye. Hauwa da Wasila suka ji sanyi duk da cewar akwai zafin rana. Sun san cewa duk abin da ke zuwa dole ne su shirya masa. Kwanaki sun shuɗe kuma rayuwa a Riyadh ta ci gaba kamar yadda aka saba. Amma Hauwa da Wasila sun kasance sun kasa daina tunanin maganar wannan dattijon. Sun fara ganin ƙananan alamomin canji a ƙauyen. Iska ta ƙara ƙarfi kuma sammai yawanci yana yin wani iri ba yadda suka saba gani ba. Su ma mutanen garin sun lura kuma sun fara damuwa. Wata rana da yamma, 'yan matan suna zaune a bakin rijiya, sai suka ji iska tana raɗa sunayensu. Wani sauti mai laushi yana matsowa kusa da su, yana kiran sunansu ɗaya bayan ɗaya. "Hauwa, Wasila," iskar ta kira lokaci guda. A wannan dare babu wanda ya iya bacci. Guguwa tana zuwa ta cika garin sosai. Ku ci gaba da danna mun subscribe da alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. A wannan dare babu wanda ya iya bacci a wannan ƙauye, domin wata guguwa ce ta tunkaro su gabaki ɗaya ta rufe ƙauyen. Take maganganun wannan dattijo suka dawo wa Hauwa da kuma Wasila. Haka suka tsaya tsayin daka domin ganin sun fuskanci wannan al'amari da ya tunkaro su. Washegari guguwar ta afkawa wannan ƙauyen ba kamar guguwar da suka saba gani ba. Iska ta dinga kururuwa tana tashi tana rufewa, yashin nan yana murɗewa yana zama wani iri abin da ba su saba gani ba. Kowa a cikin ƙauyen sai da ya tsorata sosai, suka haɗa 'ya'yayensu suka shige cikin gidajensu. Kowa yana tunanin abin da zai biyo bayan wannan al'amari. Amma Hauwa da Wasila ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka fita can bayan gari inda guguwar ta fi ƙarfi. Suka haɗa hannayensu gida biyu, sannan suka dinga ƙoƙarin ganin sun kare ƙauyen nasu daga wannan guguwa. Yayin da Hauwa ta tattaka hamada, furanni suka dinga bayyana suka yi mata rumfa. Ta kamo hannun Wasila ta ce, "Lallai sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin mun dakatar da wannan al'amari." Ana cikin haka sai suka ga yashi yana rikiɗa yana zama mutum mai wata irin siffa da ba su taɓa gani ba. Nan take wannan yashi ya yi magana. "Su waye ku da kuke neman dakatar da ni?" ya faɗa cikin tsawa da tashin hankali. Wasila ta ce, "Mu ne waɗanda za mu kare garinmu, ba za mu taɓa bari ka cutar da mu ba." Yashin ya yi dariya sannan ya faɗi magana cikin tsawa, "Lallai sai na halakar da ku, ku ba ku isa ku shige min gaba ba." Haka suka dinga ƙoƙarin ganin sun kare kansu, suna ta yin wasu karatuttuka da ba kowa yake sanin me suke faɗa ba. Cikin taimakon Allah sai ga shi ƙasa ta dare, wannan yashi da yake magana ya kama rawar murya yana wani irin kururuwa da suka kasa ganewa ta, wadda dukkanin ƙauyen sai da ya girgiza da jin irin ihu da gunjin da yake yi. Nan take ya faɗa cikin ƙasa, sannan ƙasar ta koma ta rufe. Bayan faruwar hakan ne Wasila da kuma Hauwa suka ga gabaki ɗaya garin ya fara sauya kala, yana ta dawowa kamar yadda yake, har ya dawo komai ya wuce, iskar ta daina wanzuwa, sannan yashin ya koma yadda yake ya kwanta. Amma Hauwa da Wasila ba su ji tsoron duk abin da ya faru ba. Sun san dole ne su kasance masu ƙarfi kuma su kare garinsu da ƙauyensu. Washegari da rana ta fito sosai, mutanen ƙauye suka fito daga gidajensu suna mamakin abin da ya faru. Suna ganin Hauwa da Wasila a tsaye a bakin ƙauye a gajiye, amma sun yi nasara. Dattijo ya sake bayyana daidai lokacin da ya fito.
Murmushi ya yi ga 'yan matan, idanuwansa a lumshe saboda girmamawa. "Kun yi matuƙar ƙoƙari sosai kuma kun yi hikima." Hauwa da Wasila suka kalli juna sannan suka koma ga dattijo. "Ba za mu iya yin wani abu ba tare da juna ba," in ji Hauwa. Wasila ta ƙara da cewa, "Eh, abokantakarmu ta musamman ce kuma tana buƙatar haɗin kai." Dattijo ya gyaɗa kai. "Kuna da taimako koyaushe. Sani, ƙarfi na gaskiya yana zuwa ne daga haɗin kai. Mu kaɗai ba za mu iya kasancewa masu ƙarfi ba, amma idan muna tare, to mu masu ƙarfi ne." Da haka tsoho ya juya ya fara tafiya. Hauwa da Wasila suka so su yi godiya, amma kafin su kai ga yi masa magana, tuni ya ɓace a cikin jeji, ya bar sawayen ƙafarsa a kan rairayi. Ƙauyen Riyadh daga wannan lokaci ya kasance cikin zaman lafiya. Hauwa da Wasila ana ta yin labarin jarumtarsu, ba wai don ƙarfinsu ba, sai don jarumtakar da suka nuna ga kowa. Mutanen ƙauye sun samu 'yanci kuma sun ji daɗi, inda suka ci gaba da amfani da wannan rijiya da 'yan mata suka fara gano abin da zai faru da su a wannan ƙauye. Hauwa da Wasila sun ci gaba da girmama juna da kuma aikinsu na hikima. Sun yi amfani da ikonsu wajen taimakawa ƙauye ya ci gaba, tare da tabbatar da cewa ƙasar tasu ta zauna cikin zaman lafiya da kuma albarka.